Ƙarshen dadiro kashi na biyu.
Tunda Daddy ya fara magana AB yake haɗiye wani ƙululun baƙin ciki, a ganinsa iyayensa sun kasa fahimtarsa. Miƙewa ya tare da sanya hannayensa biyu cikin aljihun wandonsa, kai tsaye ya hanyar fita. Lokacin da ya kai bakin ƙofa, Mommy ta ce, "Ga abinci can a dining." Kai tsaye ce, "Na ci abinci," ya fice. Shashinsa da ke can cikin gidan ya wuce, ya buɗe ƙofar falo tare da ƙarasa ya zauna saman kujera kamar wani mara lafiya, sai yake jin kalaman su Daddy da Mommy kamar a mafarki. Ya daɗe a zaune a falon yana karanta wasiƙar Jaki, tunanin inda zai yi da maganar auren nan kar ta tabbata ya dinga yi. Daga ƙarshe dai ya kasa samu a kansa mafita. A daren yau duk wanda ya kira sa a waya ba zai ɗaga ba saboda ɓacin ran da yake ciki. Jikinsa a sanyaye ya wuce bedroom ɗinsa tare da buɗe firij, ya ɗauko kwalban wine, ya ɓalla murfin tare da fara tattala a cikinsa har sai da ya shanye duka kafin ya ajiye kwalbar. Zuwa wani lokaci wine ɗin ta fara masa aiki. Da takalma ya haye gado sai bacci, tunda ya kwanta bai tashi ba har gari yayi haske. A taƙaice dai kiran mominsa ne ya tashe sa. Ya fara mutsatstsake idanu tare da kallon fuskar wayar. A dishi-dishi yake ganin sunan momin yana yawo a screen ɗin wayar. Yana jin idanunsa kamar an yane su da wani abu. Zuwa yanzu da safen nan wine ɗin ta ɗan sake shi, ya ɗaga wayar idanunsa a lumshe ce, "Hello mom." Daga can ɓangaren ta ce, "My son, ina fatan dai ka shirya zuwa gurin aiki." Ya mutsa fuska ya saboda shi fa har ga Allah bai cika son zuwa aikin nan ba. "Eh" kawai ya ce kannan ya katse kiran. Yana kwance ya yi rigingine ya shafo Hajiya babbarsa da ta wani miƙe samɓal, ji yake yana buƙatar kasancewa da mace a yanzu. Sai dai babu halin shigowa da mace, kasancewa duk iskancinsa da yake baya yin sa a cikin gida. Da sauri ya faɗa bathroom ya yi wanka, ya daɗe a cikin ruwan ɗumi cikin jin daɗin yanayin da yake ciki. Bayan ya gama ya fito ya yi brush, ya fesa mouth freshener, ya ɗauro towel ya dawo bedroom. Ya ma manta da maganar wata sallah a rayuwarsa. Cikin sauri ya shafa lotion ɗin shi mai ƙamshi bayan ya busar da gashin kansa, sannan ya fara ƙoƙarin neman kayan da zai saka. Wani blue jeans da white t-shirt ya sa, a gaban rigan an masa kwalliya. Gurin da agogonsa yake a jere ya je ya ɗauko guda ɗaya ya maƙala, ya gyara sumar kansa, ya fesa jikinsa da turare mai sanyin ƙanshi, sannan ya ɗauko takalmansa cover shoe baƙi, ya ɗauki wayarsa ya fito falo. Fridge ɗin falo ya buɗe wanda ya kasance a cike yake da su drinks da yogurt. Hollandia yogurt ya ɗauka, ya yi wa ƙofar key ya fice. Ko ta kan part ɗin Momi bai ba, kai tsaye mota ya shiga tare da danna namban Sara. Ringing ɗaya ta ɗaga tare da cewa, "Good morning, my man." Ɗan yamutsa fuska ya kafin ya ce, "Morning too," sai kuma ya katse kiran. Ta sani sarai abin da yake nufi dan baya taɓa kiranta sai da dalili. Kai tsaye guest house ɗinsa ya wuce inda ya parking mota a waje. Yana fita ya buɗe gate ɗin ya shiga da motar ciki. Har ya isa falon bata shigo ba. A hankali yake kurɓan Hollandia yana lumshe idanu har ya gama shanyewa bata iso ba. Miƙewa ya zai fara zagayen ɗakin sai ga ta nan ta shigo da sauri cikin rawan kanta tana shirin kai hannunta jiki. Ya ce, "Don't touch me," ya faɗi cikin kakkausar murya. "Fita, bana son ganin ki," ya sake magana ba tare da ya kalla inda take ba.
Sassauta muryarta ta yi tare da cewa, "Haba my happiness, ka yi haƙuri mana, na tsaya wanka ne." Hannunsa ya ɗaga tare da wanka mata mari har sau biyu kafin ya ciro bandir na 'yan 1000 ya watsa mata. Zuciyarsa na cike da baƙin ciki ɓata masa lokacin da ta yi. Kuma ai ta sani sarai saboda ita ya zo gurin. Dalilin ma da ya sa yi mugun yarda da ita saboda duk macen da zai nema sai an yi mata gwajin HIV. Sam ta kasa tafiya, tana kuka ta wani zo da sauri ta rungume shi. Tudun Hajiya babbarsa da ta ji ya taɓo mata setin gidan daɗinta ya sa ta wani lumshe idanu. Ko da ta rungume shi bai hana ta ba saboda yana buƙatar kasancewa da ita. Hannu ta kai tare da shafo Hajiya babban nasa. Ta ce, "Haba baby na, kana nufin in tafi in barka cikin wannan halin? Ga wannan king ɗin yana buƙatar a shafa shi? A haba, please calm down, my man." Ta yi magana duk don ta kwantar masa da hankali. Yana daga tsayen yake turo Hajiya babban nasa yana taɓa setin gidan daɗinta. Daga ƙarshe dai tsayuwa ta gagara. Na shanunta da suka sha gyara suke a tsaye ƙiƙam ya kamo yana sarrafa su, yana ɗan sauke numfashi a hankali. Cikin wani irin salo yake sarrafa kan mama da hannuwansa biyu. Wani ƙamshi mai daɗi ne yake tashi a jikinta, shi yasa sam baya ƙyanƙyaminta. In a cool voice ya ce, "An wanke min nan da kyau ko?" Yi magana yana shafa gidan daɗinta. Murmushi ta yi masa ta ce, "Fes ma kuwa." Shi kansa ya san da haka domin tana da tsafta sosai. Da sauri ya wangale gidan ɗin nata yana sarrafa shi. Sai wani ihun daɗi take tare da rungume shi tana jin Hausa sosai. Tana yi tana zunkuɗa masa gidan daɗin. Da sauri ya haye kanta.
Ita kanta idan ta ji Hajiya babbarsa cikin gida ɗanta har wani far da idanu take tsabar tsananin daɗin da take ci. Hannunsa ya kai kan na shanunta yana sarrafa su. Wata irin sauke numfashi ta yi ta ce masa, "Akwai daɗi." Kiran waya ne ya katse masa roman da yake kwasa. Bayan ya ɗaga, Daddy ne ce, "Abu Basir, na iso kamfani tun ƙarfe 7, yanzu gashi har ƙarfe 10 baka shigo ba. Na kira mominka ta ce baka nan, masu gadi sun tabbatar min da cewa ka fita." Tunanin abin da zai ce mishi ya can dai ya ce, "Na je yin breakfast ne." Daddy ya ce, "Breakfast kuma bayan tun 7 muka yi namu? Ka ce min komi ya ci gaba, ka daina cin abincin gida kenan sai na waje." Daddy ya masa magana cikin gatse. "Gani nan zuwa," AB ya ce na janye Sara gefe. Key ya miƙa mata ya ce, "Idan kin gama abin da zaki, ki rufo min gida. Daddy yana kira na." Ya yi saurin shigewa toilet, ya yi wankan tsarki ya fito. A gurguje ya shirya ya fice kai tsaye moto ya shiga, bai zarce ko ina ba sai kamfani. Tunda ya shigo ciki ya yi parking, 'yan mata da ma'aikata suke gaishe sa, wasu ya musu alama da hannu, wasu kuma ya gaɗa kai. Inda ka san mai ciwon baki, cikin takunsa na ƙasaita ya ƙarasa inda mahaifin nasa yake. Akwai wasu mutane biyar a ciki, kuma duk sa'o'in daddyn ne, ga dukkan alamu akwai abin da suke tattauna a kai. Ya ce musu, "Good morning." Bayan sun amsa ya nemi guri kusa da daddyn ya zauna a wata kujera mai kyau. Ya ciro wayarsa yana daddana. Bayan wasu lokuta Daddy ya sallame su suka wuce. Ya zara farin glass da ke manne a idonsa ya ce, "Me yasa baka wuce ofis ɗinka ba?" Dan sunkuyar da kai tare cewa, "Daddy, ai na yi tunanin kana kirana ne." "Eh, ina neman ka kuwa, saboda gobe insha Allahu za mu je ƙauye ni da yayyuna guda biyu. Ina fatan kana shirye-shirye saboda kar biki ya zo baka shirya komai ba." "Eh Daddy." Ya magana yana sunkuyar da kai ƙasa. Daddy ya ce, "Ka je, Allah ya maka albarka." Ya amsa da amin sannan ya fice. Kai tsaye wuce haɗaɗɗen ofis ɗinsa tare da zama yana tsaka da tunani aka fara knocking. "Yes, come in," ya faɗi idonsa a lumshe. Sadiq ne ya shigo. Fuskarsa cike da fara'a, cikin zaulaya ce, "Ango, ka sha ƙamshi." Abi ya murtuke fuska tare da cewa, "Sadiq, ina ganin girman ka fa. Wallahi za mu ɓata." "Haba, ka bar ni in ji da abin da yake damuna mana." Sadiq ya ce, "Seriously, Daddy ya kira ni musamman a waya ce in zo gobe za mu je ƙauye, ashe ina da rabon zuwa ƙauye." Abi ya ce, "Shege, tunda aljanna ce ai ka yi ta shela wa jama'a su sani. Kuma ka sani babu inda za ni ko goben ma. Ai ban ce musu ina son ta ba. Su ne suke neman kakkaɓa min ita." Sadiq ya ce, "Wallahi gata za su yi maka. Dan 'yan matan garin nan ba za su so mutum saboda Allah ba sai don kuɗinsa. Ai gara ka auri wacce bata san daɗin kuɗi ba, ta inda za ku gina soyayya ku cikin aminci." Abi ya saka masa tsata da cewa, "Kai Sadiq, na baka ita halak malak, ka je ka aure ta, ni bana son ta. Me zan yi da ita? Ai an haɗa ni da masifa, 'yar ƙauye." Sadiq ya girgiza kai tare da cewa, "Dan Allah kar ka ɓata su mommy rai. Na fi son ku rabu lafiya." Shiru ya masa ba tare da ya sake bi ta kansa ba. A ranar dai ba wani abin kirki da ya ƙarfe 4 ko sallama bai yi wa Daddy bai fice a kamfanin. Kai tsaye gida ya wuce, yana isa ya shiga falon mommy. Dan sai da ya karyo kwanan gidansa sannan ya fara jin yunwa, ba kuma zai koma baya ba. A falo ya samu mommy, bayan ya mata barka da yamma ta amsa ya ce, "Mom, kin gama abinci ne?" "Eh," ta ce masa tana masa murmushi. Kicin ta je ta zubo masa da soɓo mai sanyi ga daɗi da ƙamshi ta kawo masa. Jollof ɗin shinkafa ne wanda ta ji kifi da carrot da latas da tumatir da cucumber. Cikin natsuwa ya fara ci, ita ko tana yi masa kallon ya kusan zama ango. Sannan tana ganin auren yarinyar shine daidai saboda babbar damuwarta 'yan matan da suke yawan shigowa gidanta neman sa. Bayan kuɗi kawai suke bi ba komi ba, shi yasa suka yanke shawarar haɗa sa da yarinyar ƙauyen nan. Sannan a hankali yake cin abinci har ya gama, ya buɗe murfin gora ya tsiyayi zoɓon a cup ya fara sha. Wani sanyin daɗi ya ji, bai san lokacin da ya shanye duka ba. Ya kishingiɗa a jikin kujerar. Tunani iri-iri suna kwance a saman zuciyarsa, duk wata mafita da zai kamo sai ta suɓuce masa. Gashi dai har tafiya ta matso, gobe za su tafi ƙauye, wanda bai isa ya ja da maganar mahaifin nasa ba saboda duk iya tantirancinsa bai isa ya ja da maganar mahaifinsa ba. Kiran sallar Magrib da ake ne ya sa shi miƙewa ya fita zuwa masallaci. Ya yi mugun shagala da duniya sai lokacin ya yi azahar da la'asar. Ya daɗe a masallaci a zaune, shi kansa bai san me ya zaunar da shi ba. Can anjima da ya gama tunaninsa ya dawo gida jiki babu ƙwari, ko da ya shiga falonsa bai tsaya a nan ba ya wuce bedroom. Babbar damuwarsa kwanan da Daddy ya ce za su yi a can. Washe gari tun bayan da Daddy ya dawo masallaci bai koma bacci ba, yana ta shirye-shiryen tafiyarsa ƙauye. Mommy ma tun asuba suke kicin ita da Indo suna ta hidimar girki, kasancewa za su tafi da abinci a kula.
Ƙarfe 9 na safe Daddy da Mommy suka shirya cikin shiga ta alfarma, suna zaune a saman kujera mai zaman mutum biyu. Daddy ya ɗauki wayarsa ya danna lambar AB. Bayan ya ɗaga ya ce, "Kai fa muke jira, ɗazu Sadiq ya kira ni, gashi nan zuwa, wai ya kusan isowa." AB kan baccinsa yake kwasa hankali kwance, kiran Daddy ne ma ya tashe shi a baccin. Wayar AB na maƙale a kunnensa ya ce, "Daddy, ni fa bacci nake yi." Murmushin yaƙe Daddy ya kafin ya ce, "Ka gaggauta tashi ka shirya, wallahi idan baka shirya nan da ƙarfe 9:30 ba zan shigo har part ɗin naka in fito da kai." Daddy na gama magana ya katse kiran. Da sauri ya miƙe ya faɗa toilet ya yi brush sannan ya yi wanka. Ya fito yana ɗaure da towel. Wani irin feelings yake ji sosai har cikin gaɓoɓinsa. Shi kenan yau ba zai gana da Sara ba, zai tafi wani gari har ya kwana. Gaskiya akwai matsala idan har bai samu ya kwantar da matsananciyar sha'awar da take addabarsa ba. Da sauri ya kai hannunsa kan Hajiya Babbarsa yana wani lumshe idanu. Tunawa da maganar Daddy ya sa shi shiryawa da wuri. Bai cika mu'amala da manyan kaya ba, amma yau ya sa su. Shadda ce mai ruwan sararin samaniya sai sheƙi take. Ta sha aiki mai kyau mara hayaniya. Agogonsa mai kyau da tsada ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa. Ya ɗauki hula ita ma mai shigen aikin gaban rigarsa, sannan ya sa cover shoe fari sol, sai hanky ɗinsa shi ma fari ya sa a cikin aljihu.